Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Kallon Ikilas ya yi, idonsa ya yi jajir. Ki daina dukanta, ke iskancin da kike yi a garin nan, wa ya fi taɓa dukanki? Kunya Ikilas ta ji ta ce, to a ƙyale maganar, kana fama da kanka. Hannunta ta miƙo masa, ungo, gashi ka riƙe na zan taimaka maka. Yatsunsa ya sarƙaƙe wuri ɗaya ya ci gaba da driving. 5 minutes Umar ya dawo garau da shi. Yayin da Ikilas da shi suka shiga wani hali na shauƙi, kowannen su ji yake jininsa na masa wani yam yar war. Wani katafaren barbing salon wanda yake haɗa maza da mata Umar ya faka. Mata maza birjik ciki ana gyaran gashi, matan manya da yaran manya da manyan masu kuɗi su ne a cikinsu. Turawa ne masu aiki a ciki. Gurin ya haɗu kamar a Turai. Fitowa ya yi saƙale da hannun Ikilas kamar cingam. Tafiya suke cike da izza. Ikilas ta raina kanta, kyau ne kaɗai ya cece ta, don duk tafi matan ciki kyau nesa ba kusa ba, sai kallon su ake yi. Suhaila na kusa da ya Umar. Ɓangaren mata ya fara kai su, yana zaune Ikilas ta karɓe ɗaya hannunta ta miƙa masa ɗaya hannun, gashi riƙe wannan ɗayan. Ta karɓi ɗayan hannun nata ta miƙa masa ɗayan ta ce, gashi riƙe wannan hannun, ɗayan hannun kuma ya huta. Kujera aka ba Umar, yana zaune gaban Ikilas hannunsa riƙe da nata. Haka aka yi mata gyaran gashi aka gama. Suhaila ma an mata, sun yi matuƙar yin kyau. Su kansu masu salon ɗin sun jinjina. Wurin maza suka koma, wannan karan Ikilas aka ba wa kujera ta zauna gaban Umar riƙe da hannunsa. Masifu kawai take ji a jikinta na kamar sha'awa, amma ta rasa gane menene take ji. Umar kuwa a cikin jininsa yake jin bala'in sha'awar Ikilas wacce bai taɓa ji ba, amma haka ya daure ya cije. Tun da aka fara gyarawa Umar suma, Ikilas ta fara turbe shi tana turbune fuska. Idan ta kalli Umar sai ta taɓe baki, wallahi ka cuci kanka, ko kyau baka yi ba. Minti 1 ko 2 za ta kalle shi ta ce ko kyau, wai dole za a je bikon mata, dole za a je bikon mata an zo gyara. Gajiya Umar ya ce, tun da Sahar na son kalarsa, ai alhamdulillah, dama ita na yi. Mutumin da ba a son sa an yi yaji an bar shi wo, cewar Ikilas. Mutumin da ba a son shi an yi yaji an bar shi wo, o wo, an dai yi yaji an bar shi, inda ana son shi ba za a yi yaji a bar shi ba. Duk rashin farar Umar, Ikilas dariya take bashi. Duk yadda aka kai ga in ta yi abu sai ta bashi dariya, don ko fushi ta yi ko zagin ta kai ko menene sai ta yi abin da za ta bashi dariya. Hajiya Rahina ce gaban babban su Umar, please babban yara, 1 million nake roƙonka ka bani, zan je zan canza motata. Hajiya, rigimar ta ta ishe ni. Duk motocin gidan nan Umar fa baya bari motoci su shekara yake kawo sabbi. Jin babba ya ambaci Umar ya sa ummansa Sadiya ɗaure fuska. Kaga Alhaji, ni ba zancen tambaɗaɗɗe na zo kamin ba. Dan iskan yaro wanda tsabar bin mata ne yasa ya bar gida. Wa ya sani ma ko a waje ta yo cikinsa. Bata rufe baki ba ta ji saukar lafiyayyun mari har uku. Kunci ta dafe tare da tsagewa da kuka tana kururuwa, ta cankume babba da kokowa tare da danna masa ashar. Aiko babba ya sa kafa ya harba ta gefe, ta bigi center table ta faɗi. Tan kaɗar da ita ya ɗauko ya rubuta mata saki ɗaya tare da dafe kansa da ƙyar ya ƙarasa ɗakinsa. Faɗuwa ya yi ƙasa ya yi sharaf. Mama wacce abin ya faru kan idanta da kuka ta ɗago babba. Sanda ta kira maza masu aiki da direba suka kwashi babba zuwa asibiti. Gaskiya kowa ya ga yadda Umar ya haɗu sai ya ƙyasa. Mata sai kallonsa suke da yawa suna so su kawo ƙoƙon bararsu na love. Amma yadda suka gan shi kankame da hannun Ikilas ya sa suka ja baya, sai kallo daga nesa suke mishi. Take away ya musu na abinci kala-kala sannan ya kamo hanyar gida. Daɗi ne ya kama Ikilas sosai ganin ba za a je bikon Sahar ba. Saboda murna sai labari take wa Umar. Suna isa gida Ikilas ta hango Salim. Da sauri ta buɗe mota za ta fita, Umar ya ga Salim sarai, rigarsa Ikilas ya riƙe gam. Kallonsa ta yi ya ce, mu je gida, wancan ɗan iskan zaki je wajensa ko? Na ji ai, na fasa zuwa. To sake ni mu je gida mana. Kayan suka shigar gida. A cikin mota Umar ya bar kiɗin, Ikilas na kusa da shi. Ta ƙwace hannunta ta je wajen Salim da gudu ta ƙarasa. Har sun fara hira akan business ɗin da aikin gwamnati, yadda ake cuwa-cuwa cuwa-cuwa kuɗi na shigowa. Wajen su Umar ya taka ya je cike da takama ya zuba wa Ikilas rankwashi, mu je gida. Cike da shagwaba ta ce, ya Umar, da zafi fa. Gani yayi za ta bata masa lokaci kawai ya sunkuce ta ya saba ta a kafaɗa. Mutanen layin sai dariya suke, gwamnati ta haɗu da daidai ita domin yarinyar nan ba ta jin magana.
Ɗaukan da Umar ya mata bai dire ta ko ina ba har sai da ya kai ta har falo, sannan ya jefa ta a kujera da ƙarfi tare da shigewa room ɗinsa. Sosai Ikilas ta ji zafi, ‘'yar ƙara ta saki o tare da dafe hips ɗinta. Ko juyowa bai yi ba bare ya san me take ciki. Lokacin da su Umar suka je salon, ɗaya daga cikin yaran maman Umar tare da wani abokin Umar, tabbas su ma sun ga Umar. Sun fito daga salon hannunsu riƙe da na wata kyakkyawar budurwa. Lallai sun yi mamakin Umar, ashe tafiyarsa yayi yana sheƙe ayarsa da mata, amma ake ta neman sa ana cewa ya ɓata. Abokin Umar wato Raj ya ɗauki alƙawarin zuwa ya faɗa wa maman Umar cewa sun ga Umar a salon da mace. Hajiya Rahina ta ɗauki akwati da sauran abubuwan amfani kaɗan tare da tara yaranta, ta yi musu huɗubar banza, sannan ta bar gidan ta koma gidan babban yayansu da ke zaune a garin Abuja shi ma. Ta sha faɗa wurin yayan nata saboda yayanta Alhaji Magaji mutumin kirki ne sosai, ya nuna wa Rahina kuskurenta, amma sam ko a jikinta, sai ma ƙara kaimi da ta yi wurin son ɗaukan fansa. Kuma ta sa a ranta dole sai ta koma gidan Alhaji Muhammad ko ta halin ƙaƙa. Tun da su maman Umar suka ɗauki Alhaji Muhammad wato babba suka yi hospital da shi, gado aka ba su, bayan aune-aune da bincike ya tabbatar yana ɗauke da ciwon hawan jini kuma ya masa babban kamu. Sosai ake kula da shi a hospital. Mama ta tsaya tsayin daka wajen mijinta, ita ke jinyarsa. Su Sadiya ma suna zuwa dubiya, amma kullum idan sun je sai sun ci mutuncin mama tare da habaice-habaice da zage-zage. Mama na mamaki, wai ga mahaifinka a gadon asibiti rai a hannun Allah, amma su Sadiya suna shirme, Allah ya kyauta. Sultan ma kullum yana kan hanyar dubiya, kuma shi ke kula da babba kasancewarsa likita babba. Abokan su Umar ma ƙungiya ƙungiya suke zuwa dubiya. Kamar yau ma Raj ya zo yana ɗakin da aka kwantar da babba tare da wannan yaro mai yi wa maman Umar hidima. Duk wani aiki mai nesa da wasu abubuwa wannan yaron wato Nura shi ke wa mama. Kusan same age suke da Umar, kuma Nura yana da dangantaka tsakaninsa da Raj, ga su friends ne shi da Raj, shi yasa suke yawan fita tare duk da cewa Raj mai kuɗi ne. Raj suna zaune kusa da mama suna hira sama-sama yayin da Sultan ke gyara wa babba kwanciya. Raj ya kalli mama haɗe da gyaran murya, "Mama, akwai wata magana da nake son faɗa miki. Wato yau kwana 3 kenan da abun na damuna a cikin zuciyata." Gaba ɗaya ɗakin Raj aka zuba wa ido, har babba da ya samu sauƙi shi ma ba bar shi a baya ba wurin kallon Umar. Ai, Raj. Na je kusa da salon inda Nura mun karɓi saƙo, ni da Nura mun karɓi saƙo a hannun wani mama. Wallahi mun ga Umar ido da ido, ga Nura nan ki tambaye shi ki ji. Har kokonto muka yi sai da muka ƙarasa har kusa da shi, amma kafin mu isa a wajen sun shiga mota sun yi mana nisa. Kuma mama, abin mamaki, Umar da mace budurwa zan kaɗai muka gan shi riƙe da hannunta da wata yarinya za su yi same age da Sulaim ɗinki. Sultan kuwa an zo wajen nan ya karɓe zancen da cewa, "Haba, ashe ni ma ba gizo ido na yi min ba, don ni ma nan tabbas na ga Umar a Garden Kingdom sun fito shi da wata charkwaɗaɗɗiyar budurwa, yarinya ƙarama mama, kamar yarinyar da ta kawo miki saƙon envelope da ta ce Umar ya bata, kuma kamar wata mai tallan kwai a titi da Umar ke taimakawa." Daga mama har babba kansu ya kulle. To ko dama maganar Hajiya Rahina gaskiya ce da ta ce Umar na gari sheƙi ayarsa yake bin mata yake yi. Yaushe Umar ya zama haka? Mai bi zaman London ne ya lalata shi, ko kuma rashin samun kulawa daga wajen matarsa ne ya lalata shi? Gaba ɗaya su mama da babba Sahar suka ɗaura wa laifi, sai kuma Umar da ya biye wa son zuciya tare da zubar musu da tarbiyyar gida da mutunci. Babbaransa ya ƙara ɓaci da jin wannan magana, ya san Raj da Sultan ba za su yi wa Umar sharri ba, gaskiya suka faɗa. Lallai Umar ya bashi kunya, zai kuma haɗu da hukuncinsa duk ranar da suka haɗu. Mama kuwa har da kukan bakin ciki, Umar ya watsa musu ƙasa a ido. Amma ya za a yi, dole addu'a ce mafita a kan ɗan nata. Sosai su Sultan suka shiga kwantar musu da hankali tare da yi musu alƙawarin nemo Umar duk inda yake, don sun ce za su sa ido sosai a kansa, za su dana masa tarkon da dole sai ya fada tare da damƙe wannan tsinanniyar karuwa wato Ikilas. Kwana 2 tsakanin babban Umar har yau jiki ya ƙi sauƙi saboda damuwa, jinin ya ƙi sauka, wahala yake sha, wanda sai da Sultan suka yi da na sanin faɗa musu cewar sun ga Umar.
Mama abin ya haɗa mata, ga rashin lafiyar miji, ga rashin Umar ɗin, tare da mugun labarin yana neman mata. Su Ikilas an yi musu hutu daga ta boko har Islamiya, saboda haka Ikilas ta riƙe wa business ɗinta wuta. Yanzu mata ce sana'ar sai da ɗanyen kifi za ta fara. Kuɗin da ta samo gidan maman Umar su ta tattara kaf ta siyo katuwar firiza sabuwa dal ta ajiye a kicin, saura kawai ta fara saro kifi. Duk tsare-tsaren Ikilas Umar bai sani ba. Dukkansu suna zaune a tsakiyar gida da yamma lis. Ikilas na kwance akan katuwar tabarma da wata rigar ta doguwa ta atamfa ta yi kyau matuƙa. Suhaila na kan cinyar Ummi kwance tana karanta arba'una hadis. Umar yana kan kafet gefe tare da laptop sai nuna wa Ummi waƙar Shata mai ganga yake yi. Ummi har gyaɗa kai take yi tana Allahu Akbar, oh kaji mazan jiya. Allah sarki, jiya ba yau ba. Umaru danno min ta Ali Makaho da ɗan ƙwairo na ji. Dariya yake wa Ummi ganin abu ba wani ɗanɗano, amma Ummi daɗinsa take ji ko dan a zamanin su ake yin waƙar oho. Ikilas littafinta ta ɗauko tana duba lissafin sana'ar kifi da za ta fara domin gobe take sa ran sarowa. Juyowa ta yi, don Allah Ummi a canza mana waƙar zamani mana, amma wannan mu ba ma fahimtar me suke cewa, kawai sai dai shirme. Kaka Ummi dalla mata rara ta yi, ai ke ba hankali gare ki ba, amma ai su ne suke wa waƙoƙi masu ma'ana. Taɓe baki Ikilas sai, please ya Umar, kai mana waƙar Timaya ko ta Davido. Ai ke ce Timayan, see your mouth. An ƙya kunna miki, manya manya na magana kina shiga ciki, cewar Umar. Murmushi Ikilas sai cike da shagwaba ta ajiye littafin da kyanunta. Ka ji ka ya Umar. Kwata-kwata da nawa ka girme ni da kake wani cewa manya na magana suna shiga ciki? Baka kalla ba, ai na tabbatar ko zaka girme ni kaɗan ne. Na san da auren wuri ne da tuni na yafi kamar kima. Ummi ma ta ce faɗa mata kan Umaru, in ban da rashin kunya dudu shekarar ki nawa, saboda kin yi tsayin kafa shine kike cewa girman ku ɗaya. Daɗin abun da ya a gaban Umaru kika fara al'ada. Ba wani iya yi da zaki masa, balantana ki nuna masa wani kin girma. Kukan shugaba a kilar ta fara, haba Ummi, wai menene haka dan Allah? Kunya a kilar ta ji sosai domin da Ummi ta ce a gabansa ta fara al'ada. Umar kuwa masu rayuwar London ko a kwalar rigarsa sai ma kafe ikilar da yayi da kallo. Idanta ta ɗauke daga kallonsa, a ranta tana kaisa. Saɗin nan ɗan duniya ne har da kallo na ma. Su dama maza munafukai ne, abinda suke so kenan dama ta ji. Dama ta ji friends ɗinta suna faɗa a school. Daga zaran sun ji ana maganan abubuwan kawai shi kenan za su kasa kunne ba ruwansu. Washe gari da wuri Ikilas ta saro kifinta katon ɗaya na gwajin kasuwa. Umar yana bacci bai san Ikilas ta fito ba, sai fitowa ya ga Ikilas na shirya kifi a fridge. Umar ya shiga kicin ɗin ɗauko furarsa, daga shi sai jallabiya fara mai hula daidai jikinsa, gashi sabo da baya fita. Gashi saboda baya fita ya shiga rana ya ƙara haske sosai. Skin ɗinsa har wani sheƙi take yi. Ƙamshinsa ne ya bugi hancin Ikilas, a take jikinta ya mutu murus. Kasala ta sauko mata, ta gefenta ya raba zai wuce, jikinsa ne ya gogi nata, bai san sadda hankalinsa ya yi saboda wani irin yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Furar ya ɗebo a glass cup tare da zuƙa. Ke, me kike haka? Duk wannan kifin da wa zaki cinye? Kallonsa Ikilas sai tare da murmushi ta ce, au, baka da labari, ai kifi zan fara sayarwa ɗanye da kuɗin da babba ya bani na kafa jarin. Kaga sana'a goma maganin mai gasa, kaga kala kala nake kenan ko? Jinjina son kuɗi irin na Ikilas yayi a ransa. Idanuwansa kyawawa masu matuƙar haske ya zuba wa Ikilas, wanda ya sa Ikilas tsimaucewa haɗe da jin kunya. Sun koyar da kai ta yi ta sun ƙayo muryar Umar. A nan gidan za a yi wannan sana'ar? Baki isa ba. Baki isa ki cika mana gida da ƙarnin kifi ba. Duk sana'ar da kike yi bata ishe ki ba sai kin yi kalar wannan. Haba, menene aibin wannan? Sai da kifin. Ummi ma fa da ƙyar ta yadda wai ba ta so na yi. Ni dai ina son yin sayarwa, saboda haka ina so na sai da abuna, a bani na sai da abina. Tamke fuska yayi, to baki isa ba. Ba a gidan nan ba, na faɗa miki. Idan kuma kina wasa da ke, in kuma kina wasa to ki mu gani. In ina wasa da ke ne ma za mu ji.
Yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.